سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First of all, I want to ask your permission to speak in Hausa. Even I know the English is the most used language here, but I will be more comfortable if I speak in my local language, because English is not my stable language, and I will be more free if I will speak in Hausa. And if it is compulsory for me to speak in any international language, I will prefer to speak in Arabic, because Arabic is my favorite language, and I am fluent in Arabic, not in English. So that I want to ask your apology to deliver my speech in my local language, Hausa. After that, I know there is one who will translate or summarize what I have said in English. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa Malam Mansur ya faɗa, za mu yi magana akan istiqama, duk da cewa babban manufar haɗuwarmu a wannan guri shine mu ziyarci juna, mu gaisa da juna. Wannan shine babban manufa, kuma hakan ta samu tunda Allah Ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a wannan guri kuma an gaisa. Sai dai kamar yadda aka sani, yana daga cikin manya-manyan shika-shikan zamantakewa ta musulmi at-tawasi bil haqq wa at-tawasi bis sabr, yi wa junansu wasiya da ainihin nasiha da gaskiya da kuma haƙuri. Saboda haka 'yan uwa suka ga cewa ya kamata ya zamana akwai wannan haɗuwa, alal aƙalla ko da kalma ɗaya biyu ce a faɗa, wataƙila za ta amfanar da waɗanda suka saurare ta. Na yi farin ciki matuƙa da gaske da samun kaina a wannan wuri, a cikin wannan jami'a, tare da fuskoki masu albarka irin waɗannan. Muna yi wa Allah Ta'ala godiya akan haka. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim da Musnad na Imam Ahmad, wanda aka ruwaito shi daga Hisham ibn Urwa, shi kuma daga mahaifinsa Urwa ibn Zubair, shi kuma daga Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi al-Ta'ifi radiyallahu ta'ala anhu. قال: قلت يا رسول الله، قل لي قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. Wannan sahabi Sufyan ibn Abdullahi Thaqafi ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, ka faɗa min wata maganar da idan na ji ta daga bakinka ba zan sake tambayar wani akan ta ba. Wato ka bani wata dunkulalliyar magana wacce za ta ƙunshi dukkan wata buƙata ta wata rayuwar duniya da lahira, wadda idan na ji ta za ta gamsar da ni, Game da dukkan wani abin da nake so in sani, sannan ba zan sake tambayar wani mutum irin wannan magana ba bayan ka. Shine manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: qul amantu billah thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sannan ka tsaya kyam akan abin da ka faɗa. A wata ruwayar da ta zo a cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunanin Nasa'i, ya kuma tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce da shi: ya Rasulallah, menene kake min wasiya da shi? Wato bayan wannan kalmar, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kama harshensa, ya ce da shi: ka riƙe wannan, kuffa alaika haza, ka riƙe wannan, ka tsayar da harshenka guri guda. Wannan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa wannan sahabinsa, za mu ga cewa wasiya ce da ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, maganar istiqama, wato tsayawa kyam akan tafarkin Ubangiji. Bayan mutum ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da Allah ta'ala ya saukar na littattafai da manzannin da ya aiko, wato ya zo da dukkan abin da kalmar imani ta kunsa, wanda su ne al'imanu billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kutubi wal rusuli wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Bayan mutum ya yi imani da waɗannan usul guda shida, to abin da zai yi shine istiqama, wato ya tsaya akan abin da ya faɗa, ya tsaya akan abin da waɗannan usul ɗin suka tattara suke koyarwa. Saboda haka malamai suka ce al-istiqama kalma ce da ta ƙunshi dukkan wani abu da addini ya zo da shi na umarni ko hani. Kalma ce da ta ƙunshi dukkan abin da Allah ta'ala ya ce a yi ko ya ce a bari. Shine ma'anar kalmar istiqama. Kalma ce jami'a likulli awamir, likulli al-awamir wa likulli nawahi. Ta ƙunshi dukkan wani umarni, ta ƙunshi kuma dukkan wani hani. Saboda haka kaga ta ƙunshi addini gaba ɗaya. Dan dama addini bayan aƙida da mutum zai kudurce, sai kuma abin da za a umarce shi da shi yayi, ko kuma abin da za a ce ya bari ya bari. Saboda haka babu abin da kalmar bata kunsa ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ambaci kwatankwacinta a cikin Alqur'ani: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla khawfun alaihim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, wallazina qalu rabbuna Allah. Shi yasa a wata ruwayar ta wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: qul, ka ce rabbi Allah thumma istaqim, ka ce Allah shine Ubangiji na, sannan ka tsaya kam. Ce waɗanda suka faɗi wannan kalma, suka ce rabbuna Allah thumma istaqamu, sannan suka tsaya kam ba su kauce ba, tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. A lokacin da suka zo mutuwa, mala'iku za su sauko wajen karɓar ransu, suna gaya musu: kada ku ji tsoro kuma kada ku yi bakin ciki. To kada ku ji tsoron abin da